To ga abubuwan da aka tattauna a tsakanin haɗuwar Christopher Musa, shugaban hafsin sojin Najeriya, da kuma shugaban hafsin sojin Niger. Kowa tambayar da yake shine me kai shi Niger, mutumin da ya ce a bashi dama ya yaƙi Niger, kuma me kai shi Niger a halin yanzu. Amma dai ku biyo da hankali, zan taƙaice muku abin da ya kai shi. Na farko dai Christopher Musa ce wannan ziyara an yi ta domin a ƙara haɗin kai da kuma danƙon zumunci tsakanin ƙasar Niger da ƙasar Najeriya. Sannan kuma komai ya wuce, kamata ya a ci gaba da hulɗa yadda ake yi da. Sannan kuma ƙara da cewa ya fuskanci cewa akwai wasu mutane da suke so shiga fa cikin tsakanin ƙasashen nan guda biyu su haɗa faɗa. To shine ya taso takarar ta domin ya gaya wa ƙasar Nijar da cewa fa babu wani abu a zuciyar shi, a zauna lafiya ya fi komai. A ƙarshe na ce za a haɗa kai tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar domin a kawo ƙarshen ita da bari in kunna muku ji da bakin ku da gashi.
Mun zo da mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. Maganganun da muka zo muka yau, inda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashen mu guda biyu. Mun san cewa Najeriya da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare. Gaskiya magana ta wuce. Yau yadda muka zauna tun da safe, ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakanin da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakanin mu. To mun ga cewa rashin magana yana sa abin na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakanin mu babu faɗa tsakanin mu. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba, muka ga cewa saɓani yana shiga tsakanin mu. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare, a tsakanin mu babu bambanci. Kuma ba za
mu zuwa ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya yau sun zara ido, sun kashe kunne, suna sauraron wannan tawaga da sojojin Najeriya, abin da zai ziyara za ta kawo wani saƙo ke da na kwanta da hankali.
Saƙon da muke da shi, mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakanin mu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗannan ƴan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu, Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba.
Wace amsa?